Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokacin mun karanta muku wasu kanun ne daga jaridun mu daban-daban na safiyar yau. Inda yanzu kuwa lokacin za mu shiga rukunin sharhi tare da bakonmu na yau. Barkamu da Umar.
Barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau bakon namu ya riga ya zauna, wato Hassan Sardauna, wanda kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, yau da shi za mu fafata a cikin wannan shiri na sharhin jaridu, yayin da wato manyan jam'iyyun Najeriya suka kammala wato a zaɓukan fidda gwani na takarar 2023 na shugaban ƙasa da za a shiga. Alhaji Hassan Sardauna, barka da shigowa.
Alhaji Umar da
Barka da shigowa.
To, masha Allah. To ranka daɗe, na tabbata ka bibiyi duka dambarwar da aka yi ta sha daga wannan jam'iyya zuwa wannan. Kawo yanzu dai kusan abin da ya rage na 'yan kalilan ne na jam'iyyun da watakila za su kammala zuwa yau don miƙawa hukumar zaɓe sunayen 'yan fidda gwani. Shin kana ganin cewa har kawo yanzu da sauran, za a iya cewa da sauran rina a kaba a game da wato zaɓo waɗannan mataimaka, ko dai za a iya la'akari da su waɗannan manyan 'yan takara, Rabiu Kwankwaso, Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu?
To, na farko su 'yan takarkarin da zuwa yanzu suka gabata ko aka gabatar mana da su, 'yan takarkari ne wanda suke da tarihi a siyasance, kuma 'yan siyasa ne waɗanda suke rikakku, zakakure, kuma ko ba komai sun riƙe madafan iko a lokuta daban-daban, kuma kowa ya ga irin wasan da aka yi. To amma kasan Bahaushe yakan ce bayan tiya akwai wata caca. To idan ka ce ɗaya daga cikin kawo mataimakansu, to yana iya zama wata cacar, domin yana daga ɗan taku kaɗan sai kai ƙarami a halin da ake ciki. Idan ka duba yanayin siyasar, dole ne ka zauna ka la'akari da ita da kuma ganin waye ne za ka ɗauko abokin tafiya. A duk da dai Najeriya ba kaman ƙasashen waje ba ne, irin kama ka ba da misali da irin ƙasashen Amerika. A lokutan baya bani manta sanda Obama ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar Democrat a ƙasar Amerika. To an tambaye shi, an ce mishi, "To kai baka da ilimin foreign policy." Ya ce, "Shi yasa na ɗauko muku Joe Biden." To kaga irin in ka ce mataimaki ba da muhimmanci, to kaga za ka iya gane wannan. A lokacin ko yanzu ne a inda muke maganan nan, idan ka duba gwamnati da take kan mulki, jam'iyyar da take kan mulki, wato jam'iyyar APC ta su Muhammadu Buhari, za ka iya gane cewar ai mataimakinsa yana da gogewa a wasu sassa ko bangarori na mulki, saboda haka yana tallafawa sosai fiye da yadda ake tunani. To saboda haka ko komawa ba kai lokacin da Obasanjo zo shugaban kasa, kowa ya gamsu cewar a zango na farko na gwamnatinsu da Alhaji Atiku Abubakar, za ka iya gane cewar ai bai san siyasa ba. Saboda haka shi Atiku shi ya san siyasa, shi aka saka ragamar mulkin ɓangaren siyasa, kuma lokacin ya yi ta cin karensa ba babbaka. To idan har ka kuskura ka ce a'a, ai ba kwarewa a cikin wannan harkokin, ba za ka ɗauko wanda shi yasa ka ga aka yi uwar tumbele tsakanin gwamnatin Jonathan da mataimakinsa a shekara 2015, saboda an gaza samun irin wani na da kwarewa a kaza, zai iya ba da gudunmuwa har kuma kila ga gudunmuwan a bayyane. Amma ko baka da lissafi, ka san cewar marigayi Umaru Musa Yar'adua sanda ya samu takara, za ka gane shi jajirtacce ne, yana da aƙidu irin na riƙon amana da gaskiya. Tun irin yana jami'a akwai wata aƙidar Marxism, makisanci kenan. To su ne ɗaliban irin masu tunanin makisanci, kasancewansu irin mutanen shi ma marigayi Dr. Bala Usman na Jami'ar Ahmadu Bello. To a daidai wannan lokacin dole ne ka Duba ingancin wanda za a ɗauko a matsayin mataimaki. Idan ka ɗauki Kwankwaso a matsayin sanadin jihar Kano, kuma tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya yi mataimakin kakakin majalisa, ya dawo ya yi memba na Constitutional Conference lokacin gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha, sannan ya dawo ya gwamna, ya koma ya yi minista, ya ba da zama mai ba da shawara akan harkan Darfur, ya dawo kuma ya yi wakiltan arewa a maso yamma a hukumar nan na harkar mai, wato NNDDC, Niger Delta Commission ne ko? To shine da kwamishinan mu ko kuma wakilin arewa maso yamma. Sannan daga ƙarshe kuma ya ƙara dawowa gwamna, ya zo ya sanata. To kaga ai ya riƙe madafun iko masu kima ko wanda dole da mutum zai gane cewar ya yi harka a harkan zartarwa, a harkan majalisa da shauransu. So sai ka dawo ka duba, to waye ne ya kamata ya ɗauko? To a nan ne sai ya duba waye ya kamata ya ɗauko. Baya buƙatan ƙwararren ɗan siyasa na gani kashe ni, amma yana buƙatan mutumin da zai iya dafa mishi ta harkan ilimin tattalin arziki da makamantansu. Wannan kenan. Haka idan ka ɗauko shi Alhaji Atiku
Amma kamar daga wani ɓangare ake gani, kake ganin kamar idan
Dama dai a ɓangarorin zaka ce kudu, kuma idan ka ce kudu, kuɗin nan yana ya kashi su kashi uku. Na farko kana iya ɗauko daga yankin Yarabawa, wato kudu maso yammaci kenan, wanda zirin Yarabawa ne a ciki. Sai kudu maso gabas, wanda zirin Inyamurai ne, wato Ibo. Sannan kuma sai kudu maso kudanci, wanda ya shafi ƙabilu da yawa a wannan yankin. To amma abin da za ka ɗauka shine duk wanda ka ɗauko, menene gudunmuwarsa a cikin tsarin tafiyar? To idan har baka samu abun daidai ba, to daga nan sai ka ga an samu an yi bari. Wannan shine gaskiyar magana, yawa.
To mu je ga ɗan takara na gaba misali.
Idan ka ɗauki misali Atiku, Atiku tsohon ɗan siyasa ne kuma ma'aikacin gwamnati ne wanda ya kai aikin kololuwa a ɓangaren da ya yi, wato na custom, irin ya kai matsayin a kai a bashi controller general na ƙasa, don shi ne namba biyun wannan lokacin. Dalilin haka da aka kawo Bello Haliru ma ya aje aikinsa ya ƙara gaba. Yawa, so kaga ya ƙure aikin gwamnati a ɓangaren custom. So kaga ya san harkan gwamnati fiye da kake tunani. Sannan ya shiga harkan siyasar nan, ya yi takarar shugaban kasa a tutar jam'iyyar NRC a SDP, yadda shi Kwankwaso ya zama mataimakin kakakin majalisa a wancan lokacin. Sannan idan ka matso gaba kaɗan, sannan ya ƙara dawowa cikin siyasar a lokacin su ne wanda suka tasa marigayi Janar Abacha da su marigayi Shehu Yar'Adua akan harkan dole a koma hannun mulki ta koma kan farar hula, wadda ina tunanin ya so ya yi takarar gwamna, amma saboda wasu dalilai irin ya dan samu dama ya tsere, ya gudu ƙasar waje, wanda a wannan lokacin aka dinga kama mutane irin su Rimi, su Sule Lamido da dai manyan 'yan siyasun Najeriya. Daga baya gwamnati soja ta Janar Abdulsalami Abubakar ta dawo da siyasa, kuma aka yi siyasan nan, shi Atiku ya ci gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, kuma Janar Olusegun Obasanjo ya ɗauke shi mataimaki. So a shekara 8 da ya yi yana mataimakin shugaban ƙasa, ya ba da gudunmuwa mai yawa, kuma kasan ya iya siyasan, kuma ƙwararren ɗan siyasa ne. So a shekara 2007 ya yi takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar ACN, ya ƙara yin takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar PDP a shekara 2011. Sannan a 2015 ya ƙara dawowa ya takara a jam'iyyar APC a shekara 2000 da yanzu 19, shine ɗan takarar jam'iyyar PDP, kuma yanzu ma shi suka ƙara baiwa. To ko da wasa ba za ka iya rena mutumin da yake da wannan damar, domin ya kara da mutane da manya da ƙanana, da wanda suka san abin da wanda ba su sani ba. Saboda haka wurin ɗauko ɗan takaransa mataimaki, dole ne shi ma ya duba ina zai lankaya, domin in kana maganan aikin gwamnati ne ya iya, idan siyasar ne yana ciki. So babu wani abu sabo da za ka ɗauke shi ka ce bai san harkan ba.
Sai dai kawai abin da ya rage shine idan Allah zai yi nufinsa, yana iya mai da cikin sauƙi, sai kaga kuma an samu biyan buƙata. Yawa, sai ko na ƙarshe ko kusan ba cikin dai jigon 'yan takarkarin manya, sai shi wanda ya samu takarar shi ma daga jam'iyyar APC mai mulki, wato Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, Jagaban Borgu. Shi ma dai idan kana maganan siyasa, ƙwararren ɗan siyasa ne, ba wai ɗan yankan rake ba ne. Mutum ne da ya daɗe a ƙasashen Turai, ya sha takaman shekaru kusan 20 ko 10 a irin ƙasar Amerika. Ya yi harka na ƙwararren akanta ne na menene kenan ta banki ko harkan kuɗi, menene akawu ne, tun daga mataki na ƙananan ma'aikata har ya kai manya, har ya kai zamanto mai shi ma mai kamfanuka ne, domin ba na tunanin a tarihinsa shi ya yi aikin gwamnati. Sannan ya yi waye gari ya tsinci kansa a jam'iyyar irin baya bayan nan NRC SDP, wanda ya ci sanata a ƙarƙashin jam'iyyar SDP lokacin abin nan jam'iyyun NRC SDP a gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Ya kuma dawo daga baya aka yi ta rigimar NADECO da su, su ne manyan jigajigan mutanen Abiola a wannan lokacin. Daga baya ya yi gudun hijira bayan an fara kame mutane da shauransu. Bayan an da buɗe ƙofar dawo da siyasa a 1999, 98 wanda Abdulsalam ya yi, sai ya dawo kuma suka kafa jam'iyyar AD, kuma ya ci gwamna a wannan tutar jam'iyyar a jihar Lagos. To daga lokacin zuwa yanzu, a banda gwamnan da ya na shekara 8, bai kara shiga wata harka ba. Sai dai inda ya sha bamban da kowane mutum, ya gina mutane fiye da shauran duk wani abokan takararsa. Ta ina za ka gane wannan? Shine ka ɗauki irin kwamishinansa na wancan lokacin yada labarai, bayan ya mai chief of staff, wato babban dogarin gidan gwamnati kenan ko shugaban ma'aikata na gwamnati a wancan lokacin, yanzu haka shine minista na yada labarai na gwamnatin Buhari, wato Alhaji Lai Muhammad. Sannan ka ɗauko ɗaya daga cikin wanda ya canza shi Lai Muhammad a karo na biyu, kuma tsohon kwamishinansa ne, shine wane ne, Raji Fashola. Shi ya zo ya gaje shi, ya shekara 8 a matsayin gwamnan Lagos, yanzu yana kan shekaransa na 8 kenan ko na 7 a matsayin ministan gwamnatin nan. Sannan idan ka ɗauko a wa yake da suna, Abdullatif Abdulra'uf Aregbesola, kwamishinansa ne na ayyuka, da ƙarshe ya zo gwamna a jihar Osun na shekara 8, yanzu kuma minista ne. Sai attorney general ɗinsa kuma kwamishinansa na shari'a, wanda ya shekara 8 da shi, ya ɗauko shi ya kawo shi a gwamnatin nan, shine mataimakin shugaban ƙasa, yanzu kuma yana tare da mataimakin shugaba, shine mataimakin shugaban ƙasa, kuma tare suka yi takara jiya, ya kuma kashe shi har ƙasa. Yawa, duka wannan yaran gidansa ne suka yi yan majalisa, ya zo ya riko da hannayensu, ya ce sai sun ya yi shugaban majalisar wakilai na tarayya a karo na farko ya faɗi, annabi ma ya ƙara mai da su, da shi da Ahmed Lawal. Sannan idan kika ɗauko irin su wa yake da suna, a Sanwo-Olu da yake kai yanzu, Sanwo-Olu ya mai kwamishina, kuma daga baya yanzu kaga gwamnansa ne. Shi mutumin da ya cire Ambode ya mai accountant general a gwamnatinsa, kuma daga baya ya gwamna. A shugaban kula da kuɗin shiga na jihar Lagos, wato Babatunde Fashola, ya yi zamani da shi a wannan lokacin, daga baya kawo shi hukumar tattara kuɗin haraji da menene na ƙasa, Federal Inland Revenue Service, FIRS kenan. Sannan idan kaka ɗauko waye kuma, Kayode Fayemi, ya mai kwamishina, sannan ya dawo ya yi gwamna, sannan ya zo ya yi minista, yanzu kuma ya koma gwamna, kuma shine shugaban gwamnoni na Najeriya, kuma sun yi takara ma ya saukan mishi. Su Amosun ɗin nan da kake magana, an yi aiki da su, daga baya aka dawo aka yi gwamna a Ogun, an sauka, yanzu sanatoci ne. Su Sanato Mamora, su wannan yar jaridan da ya ɗauko mai da ita yar siyasa, daga baya yanzu ita ce chairman commission na diaspora, Abike Dabiri. Sannan mai bawa shugaban kasa a hukumar nan ta SDG, mataimakiyarsa ce da suka yi shekara 8 suna gwamna tare. To idan na faɗi wannan kaɗan daga abin da kake tunani, ya ma tsallako har arewa. Da ya tsallako arewa ya ta Yobe, ɗaya daga ciki sanda ya kafa ACN.
Shi gwamnan jihar Yobe na yanzu shine ciyaman ɗinsa na jam'iyya. Da kuma aka tattaro aka dawo APC, sai ya dan ingiza shi, sai ya zama sakatare. Yanzu shine gwamnan jiha, har ma kuma ya riƙe kujerar acting. Sannan idan ka koma ka duba Badaru, Badaru ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar ACN sanda ya kawo ACN, yau shine gwamna. Kuma in kina iya tabbatar da haka, lokacin da shekaran jiya ya sauka ya ce ya bar mai gidansa ne. Saboda haka idan muna maganan a zamanin yau, a mutanen da suke siyasa, ko a raye ko a mace, wanda ya sai kafa mutanensa suka girma suka zama jigo, kuma baya kyashi, bai jin wani abu a ransa, to babu sa'an shi Asiwaju Bola Tinubu. Wannan shine gaskiyar magana, ba gyara ba wani abu. Ya ɗauko jam'iyyarsa ta ya jeho ta arewa a lokacin, irin su ministan ayyuka na musamman nan George Akume, ya ɗauko ta a ciki ya ci zaɓe a ACN. Haka kuma wa yake da suna, tsohon gwamnan Plateau Joshua Dariye, shi ma ya ɗauko ta, da haka ya taho sanatansa na shekara 2011. Saboda haka idan kana magana manyan abokansa irin su Sanata Habu Ibrahim, wanda suka ta yi abin nan harkan tare, su tsohon shugaban hukumar nan na bincike da menene ake ce mata ta EFCC, Alhaji Nuhu Ribadu, da makamantansu, su Kashim Shettima, su Adam Oshiomhole, duk shi ne ya kawo su harkan gwamnati. So in za ka zauna kana ba da labari irin nan, ba da sa'a cikin takara. Kuma idan da ma za ka yi adalci, sai ka ga a har da mutanenmu na arewa ya tsallako yana ba su gudunmuwa. To wannan ɗaya daga cikin abin da suke yan takararmu na yanzu da suka samu wannan damar, saura su tura kawai su cika wajen kawo mataimakansu.
To ban tari numfashinka ba, kafin mu karkare wannan sharhi saboda lokaci ya dan harare mu, mu kalli wannan takaddama da ake ta yi akan wane ne mataimakin da shi Bola Ahmed Tinubu zai iya zakulowa. Ana ganin Atiku Abubakar da Rabiu Musa Kwankwaso ba su da matsala kamar yadda shi Tinubu yake da ita, domin wasu na ganin cewa fa haɗaka tsakanin musulmi da musulmi fa abu ne da zai wuya.
iya
Wasu kuma suna ganin cewa abu ne mai sauƙi.
Abu ne mai sauƙi ne a wurina, saboda haɗakan musulmi da kirista ko kirista da musulmi har yanzu bai bamu wani abu wanda za mu sha mamaki na sai mun jinjina mun ce ai mun fi duniya ba ko mun kai wani ba. Har yanzu muna a duniyar da bata wuce ungo karɓa ba. Har yanzu muna cikin kila irin ƙasashen da basu wuce yan baki da kunu a harkar shugabanci ba. Har yanzu muna cikin irin mutanen da suke rarrafe da basu tashi ba a harkar gwamnati ba. To idan ka ɗauko kirista da kirista zai baka abin da kake nema a Najeriya, ko kuma ka ɗauko tikitin musulmi da musulmi domin tabbatar da wannan abun? A wannan lokacin mun taba gani ma kafin yau inda Bola Abiyo marigayi Basharin MKO Abiola ya ɗauko Alhaji Babagana, Ambassador Babagana Kingibe, kuma da an bar zaɓen ya nuna cewar sun ci zaɓe a cikin zaɓen da aka sanar na gwamnoni 13 a wannan a jihohi 13, suna da wajen jihohi 10. To ta yaya za ka yi da shi a wancan lokacin tun jiha tana 19 ne ko 21? Kaga ta san mace ne zaɓe. So saboda haka abin da muke magana a nan wurin shine ticket wai ko musulmi da musulmi ko kirista da kirista ko waye da waye ne, ba wannan ba ne yanzu. Ya kamata mu a Najeriya mu gane wannan bata haifar mana da ido mai da mai ido ba. Wannan shine gaskiyar magana. Bari gaya maka wani abu: ko da APC ta bar takarar nan ta koma kudu misali, a gwamnonin arewa sun yi bore, sun ce ba su yarda da Ahmed Lawal ba, kaza kaza da sauransu. Ni ko da suka yi haka, kafin su yi haka ma, ni bana yin a cikin zuciyata ina da dan takara da nake so a zuciyata, wanda kila ma ba Bola Tinubu ba ne, dan kudu ne, shine Rotimi Amaechi. Amma ina son ka san da cewar ni ina da dalilai na. Amma kuma idan har muna kullum hangen cewar ai idan ba musulmi da kirista ba, ko ba kirista da musulmi ba, ko ba wannan, na ɗauka Najeriya ta wuce wannan. Idan za ka ɗauko a arewa, sai ka ɗauko mutumin da ka san shi jajirtacce ne, kuma da an ambace shi duniya ta gamsu da shi, ko dai shi za a iya danna ma ƙuri'a da shauransu.
Kowane addini.
Kowane addini. Ni wannan bai dame ni ba. Wane ne ka gani dan addinin da yake yi ya canza ma garinsa sabon hanya? Waye ne dan addinin da yake kai malam? Wa wannan gwamnatin ba Muhammadu Buhari bane? Kuma daga wace gari, wani garin ya fito? Ba Daura ba? Ba Daura ake cewa asalin Hausa bakwai ba? To gaya min abin da Daura, domin ai Muhammadu Buhari yana shugaban kasa, ba a yi shi a Lagos ba ko ba a yi shi a Port Harcourt ba. To menene sabo a ciki? Kana tsaya kana wahalar da kanka. Kila ma idan ka je ka duba sai ka ga wasu wuraren ma sun ci gaba, sun fi abin da lokacin da Shagari ya zama shugaban kasa.
Bai kawo wani abu sabo a Sokoto ba wanda ba taɓa yin shi a Sokoto ba. Hasali ma sai ba abubuwan da suka samu na gwamnati a gwamnatance, kila sai da ya bar gwamnati aka kawo su. So saboda haka mu daina wani wahalar da kanmu da sauransu. A to idan ka ce lalle sai addinin ka kaza ko kaza kaza, a nan ne babu cire yake cewa ba dan Bola Tinubu ba da ba a ba shi sakataren gwamnati ba. To shi Bola Tinubu shi Kirista ne? Shi ba musulmi ba ne? Kuma musulmin ba na kudu ba ne? Shi babu cire dan arewa dan kudu ne? Dan arewa ne. Idan kana maganan Bola Tinubu sai kai maganan irin su Habu Ibrahim, to shi dan kudu ne Abu Ibrahim, ko kuma Kashim Shettima dan kudu ne? Ai da yayan arewa ne, kuma sun gamsu da wannan mutumin ya cancanci ya zama shugaba da shauransu. To amma ka san baka raba mu allazi da amanu, duk sanda ka tashi sai ka ga irin wa'annan. To duk abin da 'yan Najeriya suke yawan kawo sharhi akai, su kawo addini, su kawo irin wa'annan abubuwan, wasu abubuwa ne da baka raba dan Najeriya da wannan al'adar. Kuma har yanzu bata canza mai riga ba, bata canza mai abin da zai ci ba, hasali ma bata canza mai rayuwar yau da gobe ba. So abin da muke sa rai zai tabbata ko zai samu shine mu tsaya mu dubi su waye ne za su kawo wannan shugabancin. Idan ka ɗauko misali a gwamnatance a jihar Lagos, Bola Tinubu shi ya ɗora Lagos akan abin da take yau, ko mutum ya so ko bai so ba. Kuma duk a Najeriya ba wani gwamnan da ya haka. Duk gwamnan da ya zo ya gwamna ya tashi da an bugu ɗaya ko mataimakin sa ya kawo, sai an bata da shi, musamman ma mu yan arewa. Idan ka je kika ɗauki a jihar Adamawa, a matsayin Atiku na shugaban mataimakin shugaban ƙasa a shekara 8, a nuna ma mutanen Adamawa menene shugaban Alhaji Atiku Abubakar ya ma mutanen Adamawa da ya fi ƙarfin na Lagos ko ya fi ƙarfin mutanen Ogun. Har Otafam suke da shi a Ogun. Shi menene ya kai banda Apti? Aptin kowa yake iya zuwa mu karatu a makarantar in banda dan wane da dan wane. Amma idan kika tashi zuwa library na Olusegun Obasanjo, ko mai kuɗi ko talaka ne ke, sai kin shiga kin karatu, sai ki duba bambancin fahimta da kallon nesa cikin al'ummar mu. So wannan shine gaskiyar magana kawai.
Allah kyauta.
Amin.
Sai mu shiga
Masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun da kuma za mu wato ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma a dama da ku. A yanzu kuwa a dakace mu.
Hausawa kan ce abu nagari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV tana shirin fara yada shirye-shiryenta cikin harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, ƙayatarwa da nishaɗantarwa, waɗanda suka haɗar da ingantattun labaru da rahotanni, harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara da dai sauransu. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata ya zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam a injinan decoder na StarTime da DSTV. 'Yan uwa mabuta shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku, sai a saurare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo.
Kuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun muku wato sharhi muka gama tare da bakonmu ne, inda yanzu kwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma wato a dama da ku. Barkanmu da dawowa.
Barka da Faiza. To kamar dai yadda aka saba kuma ake kira koyaushe shine a kira a bayyana mana suna da inda ake kira da kuma wato kai tsaye cikin wato gudumawa da za a bayar dan kuma a takaita kuma. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar, Malama Fa'iza da babban bako Basarake Sardauna, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To Malam SMD, barka da shigowa.
To Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya sai dai kawai mu dan ɗaura abin da ba zai gagara ba, domin Sardauna ya riga ya yi dukkan abin da ya kamata. Wala Allah wasu ma wanda ba su san tarihin siyasar wa'annan mutane ba yanzu za su amfana da irin wa'annan jawabai na Sardauna. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ba zan koma baya ba, a bari mu kalli wani ba labari da Fa'iza ta karanto cewar a 'yan ɓangaren yankin kudu gabas suna kokawa kan kaman an mayar da su saniyar ware da wannan, musamman ka ta ɓangaren APC. Ni a nan sai in ga har yanzu kaman ba su hankalta kan abubuwan da suke faruwa ba.
To kamar ya?
Yawa, misali yanzu Malam Umar, kana aiki a Kaftan TV. Da Allah da Annabi sai ka ce NTA ne za su baka albashinka?
Ba zai yi ba.
Gaskiya ne, ba zai yi ba.
Magana ta gaskiya ba, domin ita wannan jam'iyya ta yi ƙoƙarin sayar da hajarta a wannan yanki.
Ba su karɓa ba.
Tun kafin kawo yanzu. Yawa, wanda kuma inda suka bautawa suka mai da ƙarfin su ita ce jam'iyyar PDP. Kuma an ga irin abin da ya faru, ita kanta jam'iyyar PDP nan ta ba da dama, wanda har aka ji shi Wike ya koma yake kokawa cewar a an munafurce shi da abin da ya kama da haka. Babu dalilin da za a baka dama ka kasa gabatar da kanka. Yanzu kamar ɗan kasuwa ne, ka kawo hajarka, ai kai ka san irin hikimomi da dabaru da za ka yi ka sa jama'a su sai hajarka.
In ka kasa samar da irin wa'annan hikimomi da dabaru domin a sai hajarka, to wa za ka koka da shi? To abin da nake ba su shawara ana lokaci bai kure musu ba. Irin halayya da yake faruwa yanzu a yankin su da kuma irin halin rashin kyautawa da wasu 'ya'yansu suke nunawa dangane da ci gaban ƙasar nan ko kuma al'amuran da suke gudana a ƙasar nan. Lokaci yayi kullum su koma baya, a can PDP ga yadda muka yi, a nan ga yadda aka yi, shin ina muke da ƙarfi, ina muke da rauni, wace irin dama muke da ita, menene ƙalubalenmu? To su kalli ƙalubalen, lokaci bai kure musu ba. Ɗansu yanzu yana takara a jam'iyyar Labour. Wala Allah idan an yi sa'a, in an yi sa'a, yi nazari su ce to shikenan mu je mu narke da jam'iyyar da ake ganin mai ƙarfi ta uku, wala Allah a ba mu mataimaki. Duk da sun fito sun ce mataimakin ma ba sa so, ina nufin da Labour da NNPP. In sun yi wannan, wataƙila su dawo da kaɗan daga cikin martabarsu cikin al'umma domin a zo a dama da su. Ba a karɓan mulki na siyasa da barazana, ba a karɓan mulki na siyasa da bakin bindiga, a'a, da jama'a, da siyar da haja, da hikimomi da dabaru, da jawo mutane a jika, haka ake samun mulki. A ƙarshe, ina tare da Sardauna, ni ban ganin kuskure a cikin tsarin wai kai musulmi ne kuma kana da ƙwarewa, saboda musulmi ne ba zan ɗauke ka a mataimakina ba ko ɗaya. Ba na kallon wannan, domin baya daga cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Babu dalili da mutum yana da da yawa waɗanda Asiwaju ya kafa, ai ba 'yan jihar Lagos ba ne, yau sun zama abin da suka zama. Malam Nasiru El Rufa'i ya ɗauko mutane wanda ba ma 'yan Kaduna ba, ya ba su mukami, yau suna musu abin da ya dace. Me yasa kullum ba ma kallon me zai kawo wa ƙasar ci gaba, sai dai kawai son ra'ayinmu? Sometimes kuma muna yi kuma buƙata ba ta biya. Kamar maganar zoning ne, ai ba cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. To buƙata kwalliya ta ja sabulu ba ta biya. Don haka duk wanda zai baka gudunmawa a inda kake ganin ƙasar tana buƙatar shi, ka ba shi mukami, domin baka tattara komai a matsayinka na shugaban kasa ko ɗan takarar shugaban kasa ka ce ka kware. A'a, akwai wanda kuma ya fi ka kwarewa a wata gabar, ɗauko shi ka ba shi dama. Allah ya ciyar da mu gaba. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah wanda za su ciyar da wannan ƙasa gaba. Ya tafi daga jihar Lagos na
To kafin ka sauka ko ka sauka?
Ina jin kamar.
Yawa, menene ma'anar SMD ɗin nan? Mutane suna tambaya.
Sama'ila Mabo, Sama'ila Mabo.
To Sama'ila Mabo, to madalla. To muna godiya da wannan gudumawa taka. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
To mun gode Allah, alhamdulillah. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Da wa muke magana?
Kuna magana da Abubakar Safiya.
To Malam Abubakar Safiyan, daga ina?
Muryar tana da
Yana kallon TV.
Eh, haka ne. To assalamu alaikum, bari mu ji ga wani To. Wa alaikum salam.
Ina magana, kuna da magana da Jabir.
To Jabir, daga ina?
Daga Gusau.
To bismillah Jabir, muna jin ka, bismillah, bismillah.
Muna yaba da Sardauna da magana da ya yi.
To na.
Sannan kuma maganganu da kan yadda tsarurruka suka tsaya, amma gaskiya wani abu da ya duba ya gano akan maganar da aka yi ta abun gashi waɗanda Tinubu ya gina Lagos, ya gano mutane da dama da dama, amma gaba ɗaya arewa mutum ya gano. Sannan ai mu yanzu dan wai ka gina wani, mu yanzu kamar ba shi muka buƙata ba. Babban abin da muka yi buƙata shine gina wajen da talakawa za su samu wani abu. Amma in ka gina wani, kamar ka gina shi na shi da iyalai ne. Don haka mu ba wai muna son wai dan kai kana shugaba ka gina wani abu ba, sai dai ka gina abun da zai amfana talaka. Amma idan ka ce ka gina wani.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka. Yana magana cewa bai kamata kullum a ce ana alfahari da gina mutane ba, yana ganin gina Gina cibiyoyi ko waɗansu ma'aikatu su suka fi dacewa. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barka da safiya.
To, madalla, mala Awwal.
Kai da abokin aiki da babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
To, barka dai, barkan ka dai, Awwal.
To, yanzu kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Faɗaɗa.
To, Umar Gombe, zan shiga harkar namu.
Bismillah, bismillah.
To,
Kana da mintoci 2, kana da mintoci 2.
A Umar Gombe, za ka yi haƙuri, zan faɗaɗa ne yau, za ka yi haƙuri.
A'a, minti 2 za ka.
Mutane na kan layi.
Eh, mutane na kan layi. Ka san mun ɗauko babban maudu'i ne, dole a ɗan ba mutane dama su ce wani abu.
Ni zan kalli nasarar da jagoran APC ne ya samu.
To, bismillah.
To, Umar Gombe, lalle ba mi mamakin nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu ba.
To.
Eh, saboda ai ƙarfin shi ya kai dama. Karfin shi ya kai.
Na'am.
Da mun ɗauka cewa za mu gani shugaban kasa zai amfani da shi ma ƙarfin ikon shi ne mu gani, kamar yadda a baya aka yi lokacin irin su Obasanjo suka amfani da irin ƙarfin ikon da suke da shi lokacin da zai gama mulki ya ɗauko Umar Musa Yar'adua. Gwamnoni kuma duk ƙarfinsu suna ji suna gani, haka aka yi abin da yake so dole. To gwamnoni mu a bisa zargi ana ganin ba su bi umarnin shugaban kasa ba, wai bisa zargi da wayan suke yi, dan ba shi da ɗan takarar da kamar APC wa'insu jigajigai suke so ba. To amma duk da Allah ya riga ya yi shi dama, kuma a bisa harsashe ana ganin kada Bola Tinubu, in dai za a yi je a yi zaɓe, in dai za a je a kada ƙuri'a, to da wahala a samu wani ɗan takarar da zai kada Bola Ahmed Tinubu. To ni abin da ma ya fi bani mamaki, wasu banjo a ce wasu banjo shi yake ganin ko za a kare shi ɗan ƙarancin ƙuri'u za a kare shi, a ce kuma ma ba ma na biyu ba na uku ya zo. Wannan abu gaskiya ni ya bani mamaki. Sai kuma a gurguje, to Bola Ahmed Tinubu zai ɗauko, za a yi musulun musulun ne ko zai ɗauko kirista ne zai ɗauko mana arewa? Mu yanzu shi ne muke jira. Daga inda aka ɗauko mataimaki, to daga nan za mu gane cewa dama ba inda za su je jam'iyyar. Mun riga mun gaji da su, mun kosa wannan shekara ɗaya, muna ganin kamar shekara 1000 da wanda ya rage mutum da Buhari. Allah, mun kosa da Buhari, Allah ya kawo mana wani shugaba wanda zai ji tausayin mu, saboda ɗan Najeriya na cikin yanayi, yana cikin hukuma, yana cikin wahala, wahalar ko ta ko ina. Umar Gombe, mun duk duka ko ta ko ina, sauƙi kawai muke nema Allah ya kawo mana dan albarka Annabi da Alqur'ani. Da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen mulkin APC.
To.
Allah ya so ya sun gama mulki a Najeriya, Allah ya ba a cikin jam'iyyar nan guda biyu, Umar Gombe, duk wanda Allah ya ba mu mafi alkhairi, ko APC ko PDP, a'udhu billahi astaghfirullah, na ce APC ko PDP ko NPP da Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku, duk wanda Allah ya ba mu shi muna masa fata alheri. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fada daga birnin Zaria, na gode.
Awal a faɗaɗa ya yi fushi da yawa.
Yawa, to za ka yi masa magana kila. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
To ina jin shi bai jin mu ne. Eh, muna jin ka, kai baka jin mu. Ba dai wataƙila ko za ka sake shigowa daga baya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Na'am.
Na'am.
Muna lafiya.
Lafiya kalau.
Malam Umar Gombe.
Eh, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Daga Yobe.
To wa kenan?
Muhammad Muktar Kime.
To Muhammad Muktar, barka da ya Damaturu.
Lafiya lau, alhamdulillah. A gaida mun bakon nan.
Eh, to yana jin ka.
A mu muna APC ne, APC/PDP. Sabida mun yi farin ciki da cin Bola Ahmed Tinubu.
To. Eh.
Eh.
Na.
Shine mu za mu an Allah ya yarda Bola Ahmed Tinubu zai faɗi. Dalilin mu shine Muslim Muslim ticket akai, bayan da za a zaɓe ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. In Christian Muslim ticket akai, ba wani dan arewan da zai yarda ya zaɓi a arewa a ɗauka mar deputy a Christian a zaɓe shi.
Haka kake gani?
Ya sa haka ne ma.
To.
Mu deputy bai samu ba, deputy president bai samu ba, mun yi farin ciki. Da deputy president ya samu, duk Christian na arewa na Najeriya za su zaɓe shi. Kuma zai samu musulmai kaɗan. Wannan farin ciki da muka yi, mun ji daɗi, kuma muna addu'a Allah sa a ci Shine jawabi na.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka. Kamar yadda ka faɗa. To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga waccan ma kamar ta katse. To ga wani akan
Umar Gombe.
To a faɗaɗa ka sake dawowa.
Eh, wani abu ne na manta da Allah zan ma bako tambaya ne don Allah ya bani amsa, yanzu zan sauka.
To bismillah.
Da Allah jiya wani abu ya faru na ji daɗi, amma da bako ne yake ganin wannan abun nuna shi. Jiya masu shugaban kasa ta yi wani abu da ta burge ni, ni dai ta burge ni. Bata ɓoye abin da yake cikin zuciyarta ba. A wurin da Ahmed Tinubu ake miƙa mai tuta a wurin da inda ya ci zaɓe jiya a yi gursuwa, an yi an kira mata shugaban kasa har sau uku a matsayin ta taso a zo a ba da wannan tuta, ita san bisa al'ada haka ake yi, amma matar shugaban kasa ta kekashe kasa ta gida shi. Da Allah me yake gani wannan abu, me yake nunawa? Nake tambayan bako da Allah ya bani amsa. An kira ta, an kira ta, wanda kuma kowa ya gani, duk wanda ya kalli abin da ya faru jiya, ta ki tashi kuma ta ki ta je wurin, kuma fuskar ta a murtuke ta burge ni, ta daure ta ki sakin fuska. Me yake ganin bako wani abu ne abin da ba za ku tashi lafiya.
To zan ko ka fahimci tambayar tasa ba, bari mu kara kira ɗaya sai mu warware waɗancan matsaloli. Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ana magana da Zainab Ahmad daga nan babban birnin tarayya Abuja, Karwa Titi.
To Malama Zainab, barka da shigowa. Na'am. Bismillah, me ya gudumawar ki a cikin shirin? To kamar ta katse ne ko? Ya, ashe ta katse ne. Zainab, kin fara magana kuma. Wa alaikum salam.
Na sunan baba.
Na'am.
Sunana Muhammad Danjuma daga Niger State.
To Malam Muhammad, barka da shigowa.
Kwana biyu.
To alhamdulillah, lafiya lau.
Fata alheri.
To alhamdulillah.
Kuma wannan zaɓuɓɓuka lafiya, Allah sa mu ga dangwale lafiya.
To amin, amin, amin.
Ya Allah sa mu daga Bola Tinubu ƙasa mu yaɗe shi ƙasa.
A'a to.
A cikin mun je sai mun kaje da APC ne.
To.
Wallahi mun ga da APC saboda ga suna za su bar mu cikin duhu, har yanzu wutar babu. Sannan za su gyara. Kullum cikin duhu muke.
Eh, to Allah ya kyauta.
Ni muna alƙawalla da yawa ba su cika ba, da haka mun gaji wanda kakkashe mu da ake ta yi, ga rashin wutar lantarki, ga yaran mu ba su zuwa makaranta, ga abubuwa nan dai sun yawa.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka da wannan gudumawa. To na Alhaji Sardauna, mu dan kalli dan bayanan da su waɗannan masu kira suka yi kafin mu sake daga waɗansu wayoyin a cikin mintocin da
To na farko dai Sabo Mabo ya yi maganan farko wanda shi bana bukatan in ce wani abu tunda kila ya dora ne cikin abubuwan da na faɗa. So sai waɗanda suka magana daga irin su Gombe, sai shi a faɗaɗa wanda ma ya dawo ya mana tambaya. To abin da nake so na ce a nan wurin shine abu ɗaya zuwa biyu, wanda menene wannan abu ɗaya zuwa biyu nan? Wani abu ne wanda kowa ya sani. Abin kuma shine me ita rayuwa a shari'a abin da ake cewa menene sabanin hankali ne. A yadda kake kallonsa daban, a yadda ansanta ke zuwa daban. Me nake ƙoƙari na ce shine Buhari ya daɗe da faɗin cewar shi ya san matarsa a Azarum ne, bai san ta a wani guba dan ya san ba ya siyasa ba ce da shauransu. So idan ta ki tasowa ko bata taso ba, wannan ruwanta ne, ita ta jiyo wannan. Shi dai abin da yake akwai, mijinta ya san a Ozarum take. Sannan na biyu, a maganan wasu na cewar ko su APC ne amma sun raba ƙafafuwansu biyu da shauransu, na yi wata magana a wancan lokacin a baya, na ce idan muna yawan kawo al'amura na wanda ba su zama dole ba, yana ba mutane mamaki. Idan ka ɗauki mutanenmu irin ka dinga ɗaga kowa, Na cewar taimakawa al'umma da yi, wadda ɗan Zamfara ya ce gina abu ya fi gina al'umma. To shi ba irin gina al'umman da zaka je a baka 50,000 ba ne, miliyan 1. A'a, mutum a gina shi ya zama kwamishina, ya zama minista, ya zama gwamna, ba a gina ƙasa ba? Ai an gina abin da kake magana a kai. Shi yasa ma Sayyidina Umar da ya kalli Ka'aba ya ce ba dan gina dan adam ya fi ki ba, da na gina ki na mai da ke bayan ƙasa ba irin ki. To idan a nan wurin kaga wancan shi ya ma bar nau'in da yake tunani na ko ci gaban da shauransu. Ka gina mutum irin Aregbesola, ya yi gwamna, ya yi abubuwan alkhairi a jihar Osun. Ka gina mutum irin su Fashola, ya yi gwamna, ya yi abubuwan alheri. Ka gina mutum irin maybe Mai Mala Buni, ya yi ciyaman, sakatare, ya yi gwamna, yana yin abun alheri. Ka ɗauko irin su Ahmed Lawal, idan sun gina al'umma da ci gaban al'umma ƙasarsu, sun yi abun alheri. In ka ɗauko irin su Badaru, duka abubuwan da muke magana kenan.
Kamar ma akwai wani malami da na ji yana maganar gina masallata ya fi gina wajen sallah.
To wannan shi ne abin da bai sani ba. To shi kuma idan ka dawo kan a faɗaɗa, ba zan na ɗauka cewar in wani abu ne aka yi maka na laifi, sai ka koma wa Ubangijinka. Shine menene? Ka kawo zaɓin Allah a ciki. Idan ka kawo zaɓin Allah, to zai isan maka. Domin abin da muke magana a kai shine duka da shi Tinubu da Atiku duka musulmi ne, da Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kana magana, idan kana tunanin Musa Kwankwaso dan Kano ne, Ba'are ne, irin da shauransu, disan Musa Kwankwaso ya taɓa cewa don wasu mutane an zagi wani mutum, mutane su fito suna zanga-zanga. Disan mutumin da ya fito ya ce bai ga dalilin da ya sa Ubangiji ya halicci sauro ba, ya iya binciken sa a matsayinsa na injiniya. Da san mutumin ne gashi nan ya fito, irin in ka ɗauke su a matsayin kana mai kallon shi a musulmi, wai dan kai musulmi ne, ko ba gane ba. Can kuma akwai inda aka ce ya ce idan ana an san addu'ar talakawa, da yanzu nan ba yaƙi a ƙasar Iraki, da ma su ma ba su samu biyan bukatansu ba na kasancewar a gwamnati. To duk wayannan abubuwan, har akwai wani karatun da na ji na marigayi Sheikh Jafar Adam, ya ce ya Ubangiji ka jarabi wani da neman son shugabancin Najeriya, kuma Allah ka hana shi. So akwai abubuwa da yawa wanda mutane sukan alakanta shi da addini, wanda kuma ba addinin ba ne. Sannan daga ƙarshe ina son su gane cewar idan mutum ya san General Muhammadu Buhari yana GOC 3 Div na Jos, shine mutumin da aka kawo ma Najeriya hari ta ƙasar Chadi, bai nemi sauraron shugaban ƙasa ba, ya maida musu raddi sai da ya kusan kama N'Djamena. Aka fara ihu a duniyar yau, aka wayi gari aka ce ya shiga wata ƙasa domin nuna maka ƙwarewarsa. A dusan mutumin ya zama shugaban ƙasa, muna rayan nan, muna yan yara matasa a secondary school, muna kallon idan kana da mota sai ka sa kwandon shara, idan gidanku yan yahi komai daji cikin riga, sai ka haka rami darni inda ruwa yake shiga, irin na wanke-wanke a gidanku, komai ƙauye komai birninka. Kuma shi ne mutumin da daidai jarida idan ka je za ka saya a wancan lokacin sai ka yi layi. A wannan lokacin aka zo da war against indiscipline, wato yaƙi da rashin da'a. Ina son ki sani cewar a wannan lokacin ne, Fa'iza, aka waye gari shugaban ƙasa cikin shekara 2 ya zagaya duk ƙananan hukumomin Najeriya guda 774. Wayo a wannan mutumin shine yau wanda idan yana tafiya aka sa taken Najeriya sai ka tsaya a lokacin mulkinsa. Yau an waye gari a lokacinsa ne ake yin wannan. Ko Kur'ani aka baka ka rantse cewar wannan abun zai faru a gwamnatinsa, ba za ka taɓa yadda ba. Saboda haka idan ka alakanta abubuwan da kake magana akan musulunci, to ka nemi zaɓin Allah kuma, ba wai ka ce su wani har ma a uzu billahi ba. Idan ka faɗi haka, ko dai ka yi izgili ko kuma kai baka san addinin ba. Shi kuma idan harkar siyasa nan da muke magana, dole ne mu yi magana muna duba abubuwan da suke faruwa. Dan shi a ɓangaren musuluncin ma, a koda ba hadisi ba ne, akwai inda ake magana Allah na tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma ba zai tabbatar da shugabanci ba idan da zalunci ko da musulunci. So saboda haka maganan kama ka dinga wani magana, a'a, kai dan jam'iyyar PDP ne, tsaya kai jam'iyyar ka. Kai dan jam'iyyar APC ne, tsaya kai jam'iyyar ka. Kai dan jam'iyyar NNPP ne, ka tsaya kai jam'iyyar ka. Amma dole ne sai dan Afirka da dan Najeriya ya yarda da wani abu ɗaya. Daga ran da Umar Gombe ko Fa'iza kika zama shugaban kasa, ni ina dan adawa, yana dan adawa, to mu gane.
Cewar lokacin adawa ya wuce, in kin ci zaɓe lokacin mu zo mu mara miki baya domin mu ga mun kai gaggaci. Shi ya kamata da su American nan da wasu ƙasashe irin su Faransa, su Ingila, abubuwan da suke yi kenan domin su ga ƙasashen su sun ci gaba, kuma da hakan suke samun makoma ingantacce, ba inda ake waye gari an ci zaɓe kai ko an gayyace ka ba za ka zo taro ba, ko ba za ka shiga inda mutane suke ba, domin gwamnati ba taka bace. In ma an ganka ka zo ofishin gwamna kana jam'iyyar PDP, sai a dinga ma tarere ka je neman abin maula da bara, wanda kuma kawai saboda al'umman sun koma abin da suka ajiye kansu ko suka ke rayuwa a kai ba. Da babba da ƙaramin Najeriya, yawanci mutane mabarata ne. Wannan yana yin bara ne na agogo, na abin da zai ci, wannan kuma ya yi bara mota, wannan ya baran babur, wannan kuma ya yi baran abin da zai samu, zai je Makka, zai je har da malaman mu ma karewa kenan. A nan cikin wannan harkar na fara ganin malaman da suke yin addu'o'i wa shugabanni. Nan kana kwamishina kana ma shugaban yanka addu'ar ya ci gwamna, can kuma ka je gidan shugaba kana addu'a kana son ya ci shugaban kasa. To duk abubuwa abun ban mamaki da ban tsoro da takaici suna nan. Sannan daga ƙarshe ina son mutane su fahimta shine Allah baya barin mutum ya yi karko idan ya kuskura yana irin abubuwan da ba su ne kan layi ba, sai ya wayi gari ya yi faɗuwar butar ɗan tasha, wallahi tallahi.
Muna godiya da wannan sharhi. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu da tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda sharhin ya kasance a yau. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan kun ilmantu, kun fadakartu ta wani fannin, kuma an nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Malam Hassan Sardauna, da kuma ku da kuka buga kuka ba da tako guduma, muke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba.